Abu ɗaya ne zuwa biyu, Rarara da Maryam ta Labari Na. Waƙoƙin da muka musu tafi kowace waƙa trending.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Sunana Abdullahi Sharif wanda aka fi sani da Abdul, ko za mu iya sanin sunan?
Eh, sunana Salisu Uba Idris, amma an fi sani na da Salaboy.
Salaboy. To ya ƙarin haƙuri.
Da godiya wallahi.
Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mishi. Na kira ka ne a ɗan tattauna dangane da rashin da aka yi, sannan kuma na ɗan ga akwai bidiyoyi kan da kai da yawa, akwai ɓangare wanda kake cewa wanda suke bin shi bashi ko ya ba su aiki, su ya suka bashi aiki a ba a yi ba su yi magana. Sannan kuma akwai hirarka da na gani kayi wanda kake fitowa kake cewa kana bawa wayanda kuka yi magana kuka yi da tsokana haƙuri. So ina so ka yi min ƙarin bayani dalilin da ya sa kai faɗa haka.
Eh, dalili ɗaya ne zuwa biyu. Dalili na farko shine shi dai ya riga da ya rasu. Kuɗi ko kuma wani abu, ba wani abu da yake buƙata a gurina, ni ko ba wani taimako da ya kamata in mai face in ringa sawa a mai addu'a, kuma ni ma in mai addu'a. Sannan me duk irin abubuwan barkwancin da muka yi na wanda ba mu tambaye su ba muka musu waƙa, sakamakon lokacin idan an ɗan yi abu kaza ana ɗan tagging ɗin mu, ku yi wa wane waƙa, ku yi wa wane waƙa. A hakan ban sani ba, maybe ko ran wani ya ɓaci. Shi ne na fito ina neman alfarma, ina neman cewa da Allah a yafe mana, a yafe masa, tunda shi dai Allah ya riga da ya masa cikawa.
To amma me yasa sai mutum biyu ka fi mentioning a ciki, da Rarara da Maryama Eya Fatima Hussein Maryam Labari Na?
To abu ɗaya ne zuwa biyu, Rarara da Maryam ta Labari Na. Waƙoƙin da muka musu tafi kowace waƙa trending a ciki, kuma su ne comment ɗin da aka riƙa mana shine wasu da basu fahimta ba suke ganin mun ci mutuncinsu ko wani abu. Ni kuma a lissafin mu barkwanci ne, tunda ba mu zagi mahaifiyarsu ba, ba mu zagi mahaifinsu ba. To amma tunda ya riga da ya rasu, kuma suna ta mun magana akan cewa ya kamata wa'annan wane da wane ka je ka roƙi alfarma cewa su yafe tunda shi yana ƙasa.
Haka ne. To Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mishi. Like kana ɗan yin abubuwa da shi, kamar me ake cewa backup kake mishi ko haka ne abin da kake mishi, kuma kana ganin za ka yi ci gaba ko da ba da shi ba nan gaba?
Eh, haka yanayin wasan barkwanci ai kala kala ne.
Haka ne.
Amma yadda na yi tunani gaskiya, in dai zan koma wancan concept ɗin da muke yi, ba zan iya yi ba, sakamakon me, duk lokacin da na zo zan yi sai na tuna shi, kuma in dai na tuna shin aikin ba zai yiwu ba. To cikin ikon Allah insha Allah zan zauna in yi tunani in ga wanne kalar wasa kuma ya kamata a fito da shi mu ci gaba da ba wa magoya bayan mu nishaɗi.
Gaskiya ne. An ce a Katsina ya rasu a hanya. Me yasa kai baka je ba?
Eh, a lokacin da za mu tafi aikin, tun da hadda ni ya kira ni, da ya kira ni ya ce min za mu je aiki Katsina, sai nake ce mai kawai ka tafi, ni gaskiya ba zan je ba, tafiyan nan ba ta yi mun ba. To na yi mamaki da bai mun musu ba, kawai sai ya ce min to normal ne, ba matsala, sai mun dawo. Sai na ce Allah ya kiyaye hanya. Abin ya ɗan ban mamaki, to kuma kawai sai na ci gaba abin da nake, na ce to na ce wa wane wane ba zan je ba.
Bai
Kuma bai takura min ba.
Mu tafi, mu tafi ba.
Eh, bacin da in da ne ko da wasa zai ce min kai dalla zan siya ma kaza, za a ci kaza, za a yi kaza, zo mu tafi. To kawai sai kashe waya ya ce to ba wani abu, sai mun dawo.
Gaskiya ne. Allah ya ji ƙanshi. Sannan me irin dangantaka ga tsakaninka da shi?
Eh, to gaskiya dangantaka ta da shi ta daɗe. Tun kafin mu fara wannan concept ɗin da shi, lokacin ina jan mashin a dai sau, lokacin da marigayi kamar ce ma Allah ji kansa Allah mai rahama yana nan, zai kira ni duk inda nake, wane kana ina? Eh, za mu je aiki. Lokacin ina sha'awa harka, ina so in fara.
Harkar adaidaita sahu.
Eh, lokacin ina harka adaidaita sahu, ina so in fara harkar comedy haka. To lokacin zai kira ni, wane kana ina, zo mu tafi location, zan ɗauko mashin fi mu je. Wane kana ina, kaza kaza. A haka muka shaƙu har ta kai na daina jan mashin, duk inda za su je jakarsa tana hannuna muna bibiya, har aka zo Allah ya yi aka samu aka buɗe studio. Muna nan muna ɗan zama haka kawai sai aka yi creating, aka ce ai ya kamata mu fara irin abun nan na shata kaza kaza, kuma abun zai tafi. Kamar wasa muka je muka siyo gurmi da waye, muka zo aka fara concept.
Ina ga opening ɗinmu na farko shine na G-Fresh wanda muka yi na Zalmalulin Garba. Muka yi shi kama wasa a lokacin muka yi creating ɗin idea ma haka.
Na gane.
Muka yi shi kawai abu kama wasa ya fashe ko ina muka yi, a ku ne kuka yi kaza, ku ne, sai muka ci gaba a haka.
Gaskiya ne. To dai Allah Ubangiji ya ji ƙanshi ya gafarta mishi. Sai ka samu dama ka ƙare musu magana wayanda kuke tunanin ba su ji daɗi ba. Har da na ga bidiyon Hassan Makeup ya ce shi ma kun mishi kaman ba ya releasing ɗin.
Eh, shi kafin Allah ya masa cikawa, kama yau zai dawo, tunda komai yana hannuna, ni kawai zan yi posting, komai mun riga da mun haɗa. To na cika dai short haka saboda ina so in ga me za a ce haka yan comment da waye. To kafin in cika full ɗin na Hassan Makeup, kama yau zan cika, gobe sai Allah ya masa rasuwa. To ya fito ma ya yi abu, na ji daɗi. Shi na riga da na goge aikinsa da sauran ayyukan ma. Kuma daɗin daɗa kama haka ina ƙara roƙa alfarma a gurin Maryam Labari na Alhaji Dauda Kahutu Rarara akan waƙoƙin da muka musu ba mu tambaye su ba, kuma ya ɗan jajirce ku ce wasu sun fahimta, wasu ba su fahimta ba. Amma me tun da Allah shi ya riga da ya masa cikawa, ina neman alfarma a wajen wa'annan mutanen guda biyu da ma sauran musulmai baki ɗaya, ko da wasu waƙoƙin da muka yi wasu ya ɓata musu rai sakamakon shi yana ƙasa, ina nema mai alfarma a riga da a yafe mana ga baki ɗaya, tunda shi ba wani taimako da zan iya mai face addu'a da in roƙa mai alfarmar yafiyar jama'a.
Haka ne. To Allah ya ji ƙanshi. Mutanen da aka yi abubuwa sai ku haƙuri, kullum nafsin za'iqatul maut, duk mai rai mamaci ne, kuma ƙaddara tana kan kowa.